Dawo, a dawo.
Nan ta cika mana da addu'a.
Sa na je ka. Shi na ce a dawo.
Amin.
Ai.
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا سيد الخلق أجمعين محمد وآله وصحبه والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce afa amina alladhina makaru sayyi'ati ay yaqsifa bihim al-ardha aw ya'tiyahum al-'adhabu min haythu la yash'urun. Tambaya Allah yake, ya ce waɗanda suke shirya makirci ga annabi na, wanda suka zauna a gidan shawara suka tsara wai ya zami da annabin nan ne, mu kashe shi ko mu daure shi ko mu kore shi. Allah ya ce waɗanda suke wannan shirin sun amince an yaka sifar Allah bihim al-ardh, Allah ya kisfa ƙasa da suna cikin wannan shawara ba suke akan yadda za su yi da annabi na. To sun amince kar su yi in yadda zan yi da su a sannan aw ya ce wal azabu min haythu la yash'urun, ko ba sun amince azaba ta zo musu ta inda ba su sani ba, ko ba ta kisfewa ba, wata azaba ta sauka musu kana suna cikin wata shawara ta sauka musu. Saboda abin da ya sa Allah ya yi musu wannan tambaya, tunda misali ai za ka ce a to ai tunda ba su imani da annabi ba, to za su imani cewa wata azaba za su sami su dan suna wata shawara akan cutar da annabi. Ƙarya suke, wallahi sun ga abin da dole wannan abin ba na lafiya ba ne, ba abu ne normal ba daga manzon Allah. Sun san annabi na da wata magana, shi sa da ya zo zai wani abu sai a dai shi ba dai shi ba dai shi. Sun san in yayi Allah zai ji shi. To sun jahilci wannan, to ba sun yadda cewa lalle shi akwai wani abu tare da shi, dan dai ba sa san abu, amma kuma ba su gano cewa Allah na iya musu wani abu ba yayin da za su shirya wa annabi sa wani abu. Saboda ai duk tasowar annabi, duk mai hankali kawai a ce bai da ma wani ilimin addini, bai da komai, hankali gare shi kawai, sai ya ga tasowar annabi yadda ya taso, yadda ya taso, kace da wani abu. Wallahi tun kafin annabi ya fara kira zuwa ga Allah, kai ka san da wani motsi, akwai wani sirri a wurin. Shi sa Allah a can wannan da yake cewa a cikin Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin fiha misbah al-misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wa la gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu nar. Wannan ya kalmar tana da abu nuni ga annabi. Allah na misali da wata fitila ce mai haske kaza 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 ya nuna misaltawa. Sai a ƙarshe sai ya ce fitila man fitilar kanta yana nema ya haske da kansa kafin a kunna masa wuta. Kamar kafin wuta ta shafe shi ma kawai zai zama mai haske. Annabi kenan. Annabi kafin a aiko shi ba ya kusata sifarsa da surarsa da sirarsa da tafiyarsa da zamansa da jikinsa. Kafin ya ce Allah ya aiko shi, wannan su ce kai ga annabi nan fa ni annabi. Ya kadu zaitu halu walau lam tamsahu nar. Fitilan nan da Allah ke ba da misali ya ce manta na kusa da kansa ya haske kafin a sa masa wuta. Annabi ya kusata sallallahu alaihi wasallam a gane cewa wannan wani ne daga Allah, kafin ma ya ce ni wani ne daga Allah. Duka ne. To yanzu waɗannan duk ba su san wannan ba, amma suke tsayawa su shirya, su nemi shirya makirci gare shi. Allah ce sun amince in kisfe su, ko ku sun amince wata azaba ta zo musu ta inda ba su sani ba. To.
أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين.
Aw ya kuzahu, ko sun amince ne in saukar musu da azaba ko kiskiya ɗin fi taqallubihim, a cikin tafiye-tafiyensu.
Sanda suke kai komo ba su san sun fita daga Makka za su dawo Madina suna masu makirci ga annabi na ba su san sun fita ba tsammanin zan datse su in haɗa su da waɗansu kuraye ko haɗa su da wata musiba. Sun amince da wannan ne? Ko kuma fi taqallubihim, a cikin juye-juyensu na zuci, tafakkuri, a cikin sanda suke tunanin me za yi wa annabi, me za yi wa annabi, sun amince su musu wani abu sannan. Aw ya khudhu
أو
ba ma hum bi mujizina. Allah ce duk a cikin waɗannan abubuwan su ba masu tsere mu ba ne ba, hadisi ne kawai.
أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرءوف رحيم.
Aw ya khuzahum, ko Ubangiji su ya riƙe su ala takhawufin. Takhawufin wata kalma ce wannan wadda Umar radiyallahu ta'ala yana kan mumbari da ya zo wurin sai ya ce wa sahabbai gaba ɗaya, me takhawufi? Me takhawufin? Ba dai na khawfu ba ne, ba na tsoro ba ne. Akwai suka shiru can, sai wani tsoho ya tashi ya ce tana ƙosu. Ya ce tsoho daga ina kake? Ce min Hussein. Wa fi lugatuna at-takhawufu at-tanaqqus. A lugan mu at-takhawufu shine balaraban ƙauye, su kuma duk ƴan birni ne a wurin sahabbai. To shi ya san takhawu, ya ce a lugan mu da muke amfani da ita a ƙauye at-takhawufu at-tanaqqus. Sai Umar ya ce hal ta'rifu al-arabu fi ash'ariha hadhihi al-kalima? Larabawa sun san wannan kalmar a cikin waƙoƙinsu? Sai da ya ce imana. Sai ce takhawwafa ar-rahlu min hatani kan qarida kama takhawwafa udan naba'atil safal. Sai tsohon ya kawo wani baiti irin na can tuntuni waƙwaƙan jahiliya masu wasa da luga. Ya ce ai wani yana waƙe dabba sai yake cewa ta khawwafa rahadu min ha tanikan ƙarida. Ya ce wannan dabbar tawa mai tsananin tozan abin nan na bayan kitsan baya na tozo. Ya ce amma ta khawwafa rahadu, iccen sirri saboda ja da ake ta hawafa ai tana ƙasa haza, sai ya ringa cin wannan tozan nata yana tauye shi, kaga ta hawafa. Yace kama ta hawafa udan da ba'ati safalu, kamar yanda wato as-safalu shine wannan ƙarfe jinkakke, kamar yadda yake in yana kuka ice yake raunana icen yake tauye shi, to haka shi ma wannan sirdin yake tauye wannan yake abin nan matsar kisa. To kaga Larabawa sun san wannan. Yana kawo wannan baitin sai Umar ya ce alaikum bi diwanikum. Kai Larabawa mu koma wa diwanu. Sai suka ce wa ma diwanu na? Sai ya ce ash'arul jahiliya. Lalle Laraba ku koma waƙe-waƙen jahiliya, fa innaha tafsiran likitabikum. Domin a cikin waƙe-waƙen jahiliya akwai abin da zai dinga fassara muku littafin. Domin a nan a cikin wancan waƙa an gano ta tsawoba tana ƙasa, kuma ga shi Qur'ani ya amfani da shi. To da haka shi yasa waƙoƙin jahiliya wani malami yake cewa waƙoƙin jahiliya amma kashi 90 duk za ka ji ba sani. Ga lugar tsaba a ciki amma ba sani. Shi yasa kuma amma kaga ana karanta su a manyan makarantu na tsoro. Duka wanda ya makarantar tsoro sai ya karanta shirin jahiliya. Saboda irin waɗannan fa'idodi. Shi yasa wani malami ba tabbaci yake cewa to kaga waɗannan waƙe-waƙe waƙoƙin banza na, amma da ɗan banza ba shi yi. An gane ka gane wannan Hausar ta hau. Waƙoƙi ne na banza ka ringa an ji ana cewa mace ta yi ta karkata nan ta karkata nan ga ta da kaza ga ta da kaza, waƙoƙin banza ne amma lokacin da ake amfani da ita wannan ba za ka same ta a wani wuri ba. Kuma da irin ta ne za ka samu wato an yi magana da ita cikin Qur'ani ko kuma a irin annabi mai fasaha ya ɗauko ta ya magana da ita, ina za ka fassara? An gani? To saboda haka shine sai Umar ya ce ta kawo ɗin nan tana ƙasa kenan, sai kaga sai sa su aji. Sai ce aw ya ku zaku Aw ya'khudhukum ala takhawuf, ko kuma Allah ya riki waɗannan masu shirya makirci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu sabo, masu shirka, ala takhawuf, a bisa ɗauki ɗaiɗai. Shi ne takhawuf, wato ana tauye ɗaya. In Allah bai halakar da su lokaci guda ba, yau za a je mitin akan a taɓa annabi, gobe wani ya tashi ba shi da lafiya ya mutu, an ɗauke ɗaya. Jibi an ɗauke ɗaya, takhawuf. A hankali a hankali, ko kuma nau'o'in gefe-gefen su gaba ɗaya, a ta saka musu da bala'i, su ji can ya kama, can ya kama, ta kawo. A hankali a hankali da a ringa taɓa su. Fa inna rabbakum la ra'ufur rahim. Amma Allah, to yanzu me munasabar wannan aya, ƙarshen ta da farkon ta? A baya mun ji Allah ya ce zai kisbe, mun ji kuma yana cewa zan saukar da azaba, mun ji ya ce zan riƙe ku da a hankali a hankali, to kuma a ƙarshe sai ce ni mai rahama ne, ni mai gafara ne. Kaga kamar ƙarshen ayar bai yi daidai da farkon ta ba, domin a nan sai ya ce ni mai azaba ne, tunda wani abubuwan da duk da ya lissafo na azaba, sai ce ni mai azaba ne, ni mai gaskiya. Inna rabbakum la ra'ufur rahim. A muhallin magana ce a nan cewa da suke ta yin haka, to Allah ya yi musu wannan. Duk masu wannan abun da suka yi, Allah ya yi musu wannan, ya kisbe su ko ya yi kaza, ya a to me yasa bai yi ba? Ya Allah rabbakum la ra'ufur rahim. Abin da yasa Allah bai ba, saboda Ubangiji ra'ufu ne shi, rahimu ne shi. Yanzu da ya yi wannan kisbiyar tun farkon fara shirin kafirci, tun farkon fara adawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kisbiya, to wata kila da ba za a samu su Umaru ba. Ba ku tunanin wannan ba? Sahabbai nawa ne gaba ɗaya waɗanda suka dakarai, suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka taimaki musulunci, da an kisbe su a farko, ina suke? Sun tafi kuma a yaya? Allahu ra'ufu rahimu ne, ya ba su wasu su tuba su dawo, kuma sun tuba su dawo. To inna rabbakum la ra'ufu rahim. To waɗannan ayoyin, ko da dai gashi zahirin su ƙarran su akan kafirai suke, amma za su iya jawo gezar su su taho da bulalar su su hau kan mumini ma. Duk muminin da ake haɗa baki da shi, ake shirye-shirye wajen cutar bayan Allah, ko a mulki ko ba a mulki ba, a zauna ana mitin ta yadda za a saukarwa da bayan Allah musiba, a cuci mutane duk ta hanyar da za a yi cuta a ƙaƙalo ta. To kun amince wa Allah an ya kasifa bikum al-ardh aw ya'tiyakum al-azabu min haythu la tash'uruna? Ku masu yin wannan, kun amince kuna wannan maganar Allah ba zai sauka muku da wata azaba ba? Kaga wannan aya ba ta ba nan. Su waɗancan ba suna mitin ba ne akan cutar addini su ma? To kuma wanda kuke yi akan cutar, duk wanda yake mitin kan cutar mumini, to yana mitin kan cutar addini. Kai ya kalli ba, kai ya kalli wani abu ƙarami a mumini shine addini, addini shine mumini. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa taɓa mumini ɗaya a wurin Allah ya fi a rusa duniya gaba ɗaya. Girman abu. To taɓa mumini ai taɓa Allah ne. To duk masu wannan shirye-shiryen, Allah ya ce wani aminci ne da ku? Kuna cikin wannan rasa ko janye ku alaƙa kawo, kuma hakan aka yi. Wani ya zai tafi wani wannan irin mitin din ya faɗi ya mutu. Alaƙa kawo an ɗauki ana muku ɗauki daidai, ko wasu musiba suna ta sako muku, duk ba ku gane ba, ku dawo hanya. Ba ma a irin wannan ba, kai mai tara halal da haram, kai mai tinkara saban Allah, yau ka yi, gobe kana da niyyar, jibi kana da niyyar, gata kana da ka shirya saban Allah na wata ɗaya ko lokaci ma barkatai. Kana da wannan timetable din, za mu je ƙasa kaza mu yi kaza wannan karan, wannan karan, ko kuma ka shirya za ka yi wani abu kaza da wance ko da wani, lokaci lokaci, kana da wannan plan din. Au, ka shirya wa Allah, ka amince wa Allah ba zai saukan maka da wata azaba ba, kana kan wannan abu, kuma kana kan wannan niyyar, kuma in ka je wa Allah da abin da ka je aka ka tafi. Ka san haka ne ko? Kana kai baka bari ba, kana da plan, kuma ka tafi ga Allah haka ba kyau. To ka amince haka ba za ta faru ba. An ce wani mutum an san shi ba, mai arziki ne, amma ya ki halal ya ki haram. Duk Wani abun ka da ya zo wajensa to kawai nasa ne. Duk ta yadda zai cuce ka sai ya yi, kuma an sani. Dukkan hanyoyi wanda suke na cutar muminai haka yake. To ya yi wata taɓargazar, an ce da marayu ma a cikin abu, saboda ƙungiya ce ake samu kawai ta duba wasu filaye ko wani wuri wanda aka ga ba mai shi ko kuma aka ji mai rauni rauni ne mai shi, haka kawai sai a je a haɗa kai da can inda suke tushen abin, ai wata takardar ko kana da takardar ka, a zo kawai sai a je a ce nawa ne, ko ya fara ma wani abu, sai ka zo kai bawan Allah, ko kuma na marayu ne an mutu an bari ba, sai su zo su ce namu ne, a cewa yanzu na ku aje wuri, sai a je can, sai su kai ma ƙara wajen alƙali da kansu, shi ma alƙalin su saba da shi, alƙali ya ba su abu. To wannan wanda muke magana yana cikin masu irin wannan, kuma in suka taɓa ka saboda ƙarfi da suke da shi da kuɗi da suke tarawa na yin haka, sai dai Allah ya isa. In ba kai mai ƙarfin gaske ba ne ka bi su ƙarfi, sai in Allah ya shiga maka. To wallahi an ce wani daga cikin wannan irin masu dillalan filin, masu kuma ba dillancin kaɗai ba, masu zalunci irin wani masu zalunta talakawa, ya gama wannan ya zo, ina jin ya karɓo wasu kuɗin nasa nema a ciki. An zo domin ana cikin wata shari'a ce irin wannan, ya zo kawai yana hutawa haka, ashe wasu masu aiki sun yi aiki, ina irin ɗan kafar silin nan da ake bari buɗaɗɗe, to ba su rufe shi ba, kuma sun bar wani ƙarfe a ciki, shi kuma ashe yana gangarowa na wasu na rinjaya na rinjaya, pow, sai ya faɗo masa, kuma aka yi rashin sa'a bai kashe shi a lokacin ba. To kuma sai ta magana da ba ta da amfani, ita ce maganar wannan abin cewa gaskiya fili ba nan a gaya wa suwa da suwa ne, ina bai je asibiti ba ma, ko kuma ya je asibiti bai daɗe ba, ya je mutu. Kaga Allah ya ci mul azabu min haisu. To bayan Allah, masu cutar bayan Allah ko masu cutar addini su ji tsoron Allah, kada azaba ta zo musu ta yadda ba su sani ba. Ba ka ta ke Allah kiyashe mu kai mu saban Allah wanda yau kana da niyya gobe kana da niyya, to ka ji tsoron Allah kada azaba ta zo maka ta inda baka sani ba. Allah ya kiyashe mu. To mu je.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا، عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
A walam yarau, su waɗannan dai mutane masu shirka na farko, su kafirai kenan, ba sa kallon su suka yin sallama wa Allah, ba sa lura ne su kalli su duba ila ma khalaqa Allah, zuwa abin da Allah ya halitta, min shay'in, ai min ayi shay'in, duk wani abin da Allah ya halitta wanda yake da inuwa ba sa kallon sa, kamar bishiya, kamar itatuwa, kamar kai ma mutum ta kai ma kana da inuwa. Ba sa kallon mutane ko kuma wasu abubuwa masu inuwa, ya tafayyahu zilaluhu an yamin wa shama'ili, inuwoyin wannan abubuwan masu inuwa ya tafayyahu ayyamilu, suna karkata daga kullowar rana su karkata zuwa yamma, idan rana ta matsakiyar sama kuma su sake karkata zuwa yamma, zuwa gabas, wa yake karkatar da waɗannan inuwa? To shi ne washe ma'ili. To waɗannan karkatar inuwa da muke gani, inuwa idan rana ta fito daga gabas ta fara haskaka, sai ranar inuwarka ta zama ƴar ƙanƙanuwa kuma tana kallon yamma. Ranar na tafiya tsakiyar sama tana ƙara girma, tana ƙara ƙanƙancewa kai. To idan ta je tsakiyar sama sai ma ta shanye ka inuwa, sai ta shanye kamar babu. Da ta karkata kuma ta soma yamma ita rana, sai kuma ta sake fito da inuwarka amma ba inda take da ba. Inuwar ta ta koma kuma tana kallon gabas. To wannan mu dai haka idan ba dan Allah ya gaya mana ba sai mu ce inuwa ce kawai daga nan rana take haska ta, ta koma nan, ta koma nan, shi da abin da muke gani. Sai Allah ya ce a wannan iya ilimin ku kenan, amma shi Allah ya san wannan inuwar hakan da take yi sujjadan lillahi, sujjada take wa Allah, sujjada take wa Allah.
To sujada take wa Allah haka kamar damfarar ta da ƙasa, tunda ai a ƙasa take. Ko tashi sama kai, ita tana nan ƙasa, ba ta ba ƙasa ba. Inuwar ka da ka hau kujera, ita ma kujera tawa tana nan a ƙasa, ko kujera tawa a ƙasa ne take. Kai ba kawo sama ba. To da sai aka tara da ƙasa ba ta rabuwa, tana nan a ƙasa. To sai aka ci ko wannan damfarar inuwar da ƙasa ita ce sujadar da Allah yake nufi, sai Allah ya ce a'a. Wa hum dakhiruna. Inuwoyin waɗannan dakhiruna masu kaskantar da kai gare ni ne a cikin sujada. Kai ka san ba sujada ba ce kawai ta wai ga inuwa na sama. A'a, inuwa ta san tana sujada ga Allah, har ta san tana kankantar da kai ga Allah. Ba magana ce ta majazi ba, kawai inuwa tunda goshin mutum a ƙasa yake sawa. To ita ma inuwa tana ƙasa, shine ma'anar sujadar inuwa. Allah ya ce a'a, wa hum dakhiluna. Duba ma jami'in da aka yi musu. Ba a ce wahiya ba dakhilatu, a'a, wa hum dakhiluna. Aka yi musu jam'i na zabi ai. Su inuwoyin sai aka mai da su kamar mutane. Me yasa suka zama aka yi musu jam'i irin na masu hankali? Saboda mai hankali ne yake yi sujada. To su ma yau an ba su hankali a cikin hali da suke da shi, sun yi irin halin mai hankali, sai aka ba su sifa da suna irin na mai hankali. Aka ce wa hum dakhiluna. Haka inuwoyi waɗannan masu su ma ƙanƙantar da kai ga Allah ne. Yasa Hassan Basri yake cewa inuwarka tana sujada ga Allah, kai can ka ce kai bai sujada, ba kai sujada ga Allah. Kuma ita sujada lallai ibada ma ba sujada kaɗai ba, dukkan ibada da bata cika abu guda biyu ba, ba ta da kamala. Ana yin ta dai amma ba kamala. Zai yi ka fita da koda ba a neman ka da ka sake, amma ba ta da kamala ibadarka. Sujada duk wanda ka ji tun daga kan annabawa har zuwa manya-manyan waliyan Allah, to aikinsu na ibada yana tare da waɗannan abubuwan guda biyu. Menene? Su ne alhubbu wal khudu. Suna sujada ne da soyayya, ibada da soyayya suke yin ta ba da dole ba. Na biyu kuma da kankantar da kai suke yi tare da guda biyu. Shi sa inuwa ma nan da za a faɗi sujada ta sai aka faɗi kankantar da kai. Kuma ya tafayyahu zilaluhu, zilaluhu shine fa'ilin. Ashe kenan da san ranta take yin wannan yin dama da dama ɗin, kamar ita ce take yi da kanta, ba ana fuskantar da ita ba, ita zillun ce ta tafayyahu bi nafsiha. To shi yasa ake son lallai duk bawa na Allah ya zama zai bauta wa Allah da nishaɗi ba da dole ba. A ranka ka ji kana son wannan bautar, ka ji ɗaya, sannan na biyu ka zama kana kankantar da kai ga Allah a cikin wannan bautar ba ɗaga kai. Waɗannan abubuwan lallai ginshiƙai ne na bautar Allah, ya kamata a same su. To in aka ce a shi bawa lallai waɗannan abubuwan guda biyu dole ya zama ya same su kafin ya haɗa ibada. To wanda bai da su fa, wanda yanzu ya tashi zai ibada ko sallah ta farilla ko ma ba ta farilla ba ko azumin nan gaba ɗaya, amma shi kamar dole yake yi, ba shi da karsashi na jin daɗin ibada yake yi. To shi ya ibadarsa take? Ibadar wannan in dai ya zo da ita, in sallah ce ya zo da tsarkinta yadda aka ce, alwala yadda aka ce, tsayuwar sallar zuwa gabata yadda aka ce, amma ba karsashi ba nishaɗi, to sai a ce sahhatis salatu, sallah ta yi. Duk mai fiƙihun duniya illa abin da zai ce ma kenan, amma bai sai ya ce kuma sallah an karɓa ba. Sallah ne ta yi, an karɓa ko ba a karɓa ba kuma aho. Allahu a'lamu. Ba yiwuwar sallah yadda take shine yake nuna kuma an karɓe ta ba, wannan kuma wani abu ne daban. An gane? To amma a wanda duk ya zo da sallah da wannan tsarin kuma bi hubbillahi wa zallala nafsahu amama Allah, to wannan kuma akwai raja'i a ce masa ana ƙaunar Allah ya karɓi sallah. To mu je.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من
Yasjudu a nan an yi magana cewa inuwa tana sujada, ita kare aka zaro aka yi magana. Sai Allah ya ce a'a, ai ba inuwa kaɗai ba. Lillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi. Abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai dukkan su ga Allah kaɗai suke sujada. Min daba, min sai ta zo bayaniya ce dukkan wata rai, abin da yake sammai da ƙasa na dukkan wata rai ga Allah yake kankantar da kai, ga Allah yake sujada. Sai aka zo da ma wadda take ishara zuwa ga abin da bai da hankali, ma fil ardi ba man fil ardi ba. Me yasa aka ce? Saboda in za ka lissafa abin da yake sammai da abin da yake ƙasai gaba ɗaya, da masu hankalinsu da marasa hankalinsu, wanne ya fi yawa? Marasa hankalinsu. Ko akan tudu yanzu in ya shiga daji, dabbobi kala-kala, ƙwari ka ba su da hankali, to ai sun fi mu yawa. To bare ka shiga kogi haka, to bare kuma a sama tsuntsaye da makamantan wannan. Don haka aka yi amfani da ma saboda tagalibiya. Abin da yake sammai da ƙasai gaba ɗaya yana sujada ga Allah. Wal mala'ikatu, mala'iku, wahum su ma la yastakbiruna, ba sa yin, la yatakabbaruna, ba sa yin girman kai daga barin bautar Allah. Tunda Allah ya ce abin da yake sammai da abin da yake ƙasai dukkan su suna sujada ga Allah, to ai an mala'iku suna ciki. Tunda akwai su a sama kuma akwai su a ƙasa, kuma an ce abin da yake sammai da ƙasa duk masu sujada ne. To me yasa Allah ya sake zaro su ya ce mala'iku ba sa sujada, ba sa girman kai? Irin wannan in ka gani an yi takhasisi ba da ta'amimi, in ji malaman usulu, to ana yin sa ne dan girmama wannan abin da aka zaro shi. Kamar da aka ce wanda ya aka faɗi mala'iku, sai aka ce wa Jibrila da Mika'ila, bayan kuma da can an faɗi mala'iku din yana cikin su, an zaro su ne saboda a girmama Jibrilu da Mika'ila. Kamar yadda aka ce ku kiyaye salloli gaba ɗaya, sai kuma aka ce ku kiyaye ta tsakiya. Ai da man ta can da aka ce ku kiyaye salloli gaba ɗaya, ai ta tsakiyar tana ciki. Aka sake zaro da aka ce da ita kuma kamar la'asar kenan. Duk wannan dan a nuna maka girman wannan a cikin waɗancan ɗin. To nan ma Allah ya ce dukkanin komai na sujada ga Allah, ya ce mala'iku ba suna yi su ma ba su bari ba, ko ba sa girman kai. Kenan kamar mafhumul mukhalafa, akwai masu girman kai su kenan wanda ba su ba, wanda ba mala'iku ba ne to waɗannan. Mutane ko akwai mana ko wanda ba sa yi dan girman kai, shedan ma ba gashi ba ke sujada dan girman kai. Wal mala'ikatu, hakika mala'iku su ma suna yi, wa su mala'iku la yastakbiruna, ba sa yin ainihin girman kai daga barin sujada. To wannan sujada da Allah yake faɗa cewa abin da yake sammai da ƙasai da su dabbobi suna ciki, kuma ya ce suna sujada, wace irin sujada ce? Sujada ce ta kai goshi ƙasa ko sujada ce irin tasu daban? Yi to aka ce da mutum ne da aljan da mala'ika sujada su ta kai goshi ƙasa ce, ma sauran waninsu sujada su ta biyayya ce ga Allah, ta abin da Allah ya san da shi suke sujada, amma ba wai da mutum ba, tunda bishiyoyi da makamantansu duk suna ciki. To aka ce duk da haka, tunda an ce mala'iku da mutane da aljanu sujada su da kai goshi ƙasa ne, kuma Allah ya ce duk abin da yake sama yana sujada, duk abin da yake ƙasa yana sujada. To haka ne kafiri kuma da muka ga baya yi ba, kuma gashi ana yana cikin umumi cewa ba abin da baya sujada ga Allah har akwai kafiri. Eh, shi ma yana sujada. Sujada menene muqtadinta, abin da yake hukunta ta, me ake nufi da ita? Biyayya. Da Allah ya ce mala'iku su yi wa annabi Adam sujada, ko yana nufin ya ce su bauta masa ne? Kawai ku biyayya ga wannan ɗan adam ɗin da sa goshin ku a ƙasa. Wannan biyayya ita wannan kalar ta kenan. An gane? Kaga ba doka ba ce a nan, ba za ka ce Allah ya sai a bauta wa annabi Adam babu wannan. To shikenan. To ashe in aka ce sujada, wato biyayya kenan. Ita wannan biyayyar Allah ya ce na sama da na ƙasa da kafiri da musulmi duk su ne masa. Karanto can inda Allah yake cewa ɗau'an wa karha wa lillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi, sai ce ne ɗau'an wa karha a cikin suratul Ra'd. Yace wanda suke ci wa zalu bil gudu wal asali. To a cikin ɗan adam kafirai da suke sujada, wasu suna yi ɗau'a, Da niyyar biyayya da zaɓin kansu, kamar musulmi kenan. Wa karha, wasu kuma suna yin tilas. To wace ce sujjadar tilas? Wace ce? Shi ne biyayya ta tilas. Ko kafiri ya ne wa Allah biyayya ta tilas amma yanzu rashin lafiya za ta zo, ya ce ba zai yi ba.
Allah ƙara lafiya.
Zai je ya shuka yadda musulmi ya shuka, ya ce ta fito yanzu, sai ya jira ya yi biyayya ya fito da ita, ya fito da ita. Har dole ya haƙura. Irin waɗannan sunan na Allah, yadda Allah yake yin su, kaji ma to mutuwa ma dai ta zo, shi ma a nan ya ce ba zai biyayya ba. Kaka ya yi, sannan kuma ma biyayya ta fili ma kafiri ba zai mutu ba sai ya yi. Ba kafirin da zai mutu sai ya yi ta. Lokacin da ya ga mala'ika sai ya ce, Allah ɗan dakata mu, zan aikata aiki na gari, zan yi biyayya, ya sallama. Fa alƙa yanzu muka karanta kafin ce ne ko shekaran jiya ne. Lokacin da mala'iku innal alladhina tatawaffahum mala'ikatu tayyibina yaquluna salamun a'a zalimi innal ladina tawaffahum mala'ikatu zalimi anfusihim. Ko ba shi ba? Wa alqaw salama, wa alqaw salama. Allah ce waɗanda mala'iku suka zo karɓar ransu suna masu zalunta kansu, sun sha ta ishe su, sun yi kafirci, sun yi tatil, kuma ga mutuwa ta zo, sun zalunci kansu. Allah ya ce fa alqaw salama, sai suka jefar da makaman kafirci. Mutuwa kenan ko? To ba su biyayya ba. A ina suka yi kuma? A nan duniya. To babu wanda ba zai biyayya ga Allah ba ɗau'an aukar, amma ita wannan biyayya ta kara ce kun gani, ai dole suka gani. To
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
ya khafuna, Allah yana magana dai da irin yana koma mala'iku. Mala'iku ɗin nan da Allah ya ce ba sa girman kai daga barin su bauta wa Allah. La yastakbiruna, ba sa girman kai. Me yasa ba sa girman kai? Kamar an tambaya, sai Allah ya ce ya khafuna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu wanda ya zama aliyan min fawqihim, maɗaukaki a saman su, zatan wa qahar. Ubangiji ya ɗaukaka ga dukkan halitta, mala'iku sun sallama wa Allah, Allah Maɗaukaki ne, ko ƙahari ne, mai cewa a yi ne tilas a yi, sun san kuma girmansa. Saboda haka aliyan alaihim bil qahari, yana maɗaukaki da irin ƙahariyarsa a kansu. To suna jin tsoron wannan ƙariyar ta Allah. Da nan ne aka ce tsoron Allah kashi uku ne. Tsoron Allah kuma shi duk tsoro ma kashi uku ne. Duk tsoro ko ba na Allah ba ma kashi uku ne. Akwai tsoro na soyayya da girmamawa. Wannan tsoron shi ne wanda mala'iku da annabawa suke yi. Tsoron da suke wa Allah ba su ne masa tsoro ba ne don ya kai azabta su. Saboda annabawa, ai mala'iku sun samu certificate na cewa la ya asuna Allah ma amara. Ba za su saba wa Allah cikin abin da umarce su ba, ba zai azabta su ba. Ba tsoro ne suke yi na sun yi laifi ba, dan ba za su yi laifi ba. Kaga tsoron su da Allah tsoro ne na almahabatu wal ijlal wal mahabbatu. Tsoro ne na kurjinin Allah da jalalar Allah, ita ce take rawar da su take firgita su da kuma san su da Allah. Wannan shi ne shi ma irin tsoron Allah annabawa. Ba suna tsoro ba ne saboda za a azabta su, duk da Allah ya kawo wata ayoyi cewa wanda ya kaza, wanda ya kaza, amma shi ya san ba za su yi ba, su ma sun san ba za su yi ba. Me yasa? Saboda ya zaɓe su daga cikin dukkan mutane, shi ya faɗa zaɓinsa ne wannan, ba zaɓin waninsa ba. Da haka ya riga ya gama zaɓin, zaɓaɓɓun ne. Da haka sun san su kubutattu ne ake kama ina ma waɗanda suke bauta da aljanna ma ba ma kansu ba. Annabawan Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam kawai shi kadai ce wani fil jannati, wani ma ɗan aljanna, wani ma an bashi aljanna, wani ma an bashi aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada aljanna ka ce kuma shi yana tsoron ko zai shiga aljanna, kaga babu wannan. To Da haka kaga tsoron Allah, manzan Allah da sauran annabawan Allah tsoro ne na girmamawa, tsoro ne na soyayya, ba tsoro ne na takasiri ba. Ka ji tsoro kala kala. Wannan tsoron kuma ba sai annabawa ba, ba sai mala'iku ba, wasu suna yi wa amma ba Allah ba, wasu ne wa Allah, wasu kuma suna yi wa ma wasu can abokan ma halitta. Baka ji Majnun Laila ba? Wani wanda ya mutu cikin soyayya wata ya ce a habuki ijlalan, ina jin tsoron an ce yana son ta, yana ta begenta, sai aka kawo shi ya taho wurin sai aka yana ta makarkata kuma yana jin tsoro, sai ya ce a habuki ijlala, ina jin tsoron ki ne amma dan kwarjinin ki da girman ki nan ke gani wa malaki ba ki da wani tasiri na wani abu wanda ko za ki yi wani abu da nake tsoro. Ya ce san ba wannan ba ne ba, kawai zuciyata ta cika da sanki ne, shi yasa nake ji in na zo gaban ki ba zan iya nutsuwa ba saboda ban girman wannan san da nake miki. Ka ji ko? A da ya lalace. Irin wannan ai sai Allah ya kamata a ba a ce kan a so mata ba, kuma iya gaya so wannan Allah ba shi yasa a so shi ba, ko wanda ya fika ya so shi. To ka gani ba wannan aka ce ba, amma dai abin ya kai haka a lalace. Allah ya kamata kawai ya wa wannan. To da haka ga akwai soyayya, akwai ban girma na soyayya. Kaji wannan guda ɗaya kenan. Akwai kuma tsoro wanda ba wannan ba, shi ko tsoro na taƙaitawa daga barin abin da ake neman ka da shi, kuma ka san abin da zai biyo baya tun da ka taƙaita danki ne da kamu na azaba, to sai ka ji tsoro don wannan. To yawan tsoron bayan Allah wannan ne. Tsoron bayan Allah sun taƙaita cikin haƙƙin Allah, ko ba su san shi Allah ne zai musu ba, zai musu rangwame ko ba zai ba. Ai wannan dole akwai tsoro. To tsoro na kashi biyu kenan. Tsoron damƙar Allah wa lallai wanda ya zama cewa wato ya nutsu ya kutsa a cikin san Allah da san manzan Allah, ko da yana da taƙaitawar, to abin da yake rinjaya a zuciyarsa kallon ya saba wa mai irin wannan girma, ya saba wa wanda ya kamata a so shi, ya saba wa wanda ya yi masa irin wannan ni'ima, to wannan ya fi rinjaya a zuciyarsa akan ɓangaren za a danke shi ko da kowanne. Wannan dai shi ne tsoro na biyu. To akwai tsoro na uku wanda su duk ba waɗannan biyun ba ne, ba tsoro ba ne na a tsoro ne na ɗabi'a, tsoro na ɗabi'a wanda wannan har annabawa suna da shi, tsoro na ɗabi'a. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam lokacin da yake cewa mutanensa, kala inni da ƴaƴansa, inni la yahzununi an tazhabu bihi, da suka nace sai sun tafi da Annabi Yusuf, sai ya ce raina baya jin daɗi a ce ku tafi da Annabi Yusuf. Sai ya ce mi wa akhafu ay yakula huzibu. Wani tsoro ne wannan? Saboda in kun tafi da shi ina jin tsoron kada kura ta cinye shi. To wannan tsoro ka na ɗabi'a ne, wani abu ne da yake so baya son ya rabu da shi, tsoro na ɗabi'a. Ko Annabi Musa da yake cewa inni qataltu minhum nafsan fa akhafu, na kashe wani rai ina jin tsoron kasa kashe ni. Kaga tsoro ne na ɗabi'a. Ko kuma inda Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kaga ba a nan tsoro na ɗabi'a an ce har ga annabawa ko, to amma shi har na ɗabi'a ma Annabi Muhammadu an hana shi. Har na ɗabi'a ma an hana shi. Saboda Allah na masa magana akan wannan, me yasa zai yi wannan na ɗabi'a ma shi matsayinsa ya wuce haka. Inda yake cewa wa tahshan nasa wallahu ahqqu an tahshahu. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi ka auri yar Zaidi bararranka, ka auri matarsa kai. Matar Zaidi ce ta zama tana ƙarƙashinsa, shi Zaidun nan a hannun Annabi ya taso.
Har ma lokacin da aka kamo shi, mutanensa suka zo, annabi ya ba shi zaɓi in yana so ya bi mutanensa, in yana so ya zauna tare da annabi, ya zaɓi ya zauna da annabi. Har ma sai ake cewa Zaidu dan Muhammad ya auri mace, annabi ne ya aura masa ita. Ana zaune, zama ya ƙi daɗi, ya ringa kawo ƙarar matar wajen annabi. Annabi na cewa yi haƙuri, amsik alaika zaujaka, je ka ci gaba da haƙuri da matarka, ka zauna da ita. Ya sake kawowa, duk ana cikin wannan sai Allah ya turo Jibril ya ce, je ka gaya annabi wannan matar ta saba shi annabi shi zan aura, shi zai aura. Ita matar wannan sai ya aure ta. Kuma yana kawo ƙarar, annabi na ce je ka riƙe matarka, nan kuma Allah na ce masa sai ka aure ta. Da haka wannan abu yana damun annabi, sai annabi yake jin tsoron kada mutane su ringa cewa ya auri matar ɗansa. To shi ne Allah yake cewa ya fito ya faɗa yayin da ya rabu da matarsa, ya ce fito ka ce kawai ina son ta. Yana jin nauyin faɗa da ce takashan nasa, tsoron mutane kake ji, to wani tsoro ne wannan? Kai ka san ba rashin tsoron Allah ba ne. Saboda a gaba a cikin wannan aya, a cikin wannan sura ita kanta Allah ya ce alladhina yuballighuna risalatin lahi. Kaga masu isar da sako na annabi na kan gaba a cikin su ko sai ya ce wa yakhshawnahu, suna jin tsoron ubangijin da ya aiko su, wala yakhshawna ahadan illa Allah. Annabawa na ba sa jin tsoron kowa an ba ni ba. To wani tsoro kuma ce wata kashan nasa ya raka haɗa wannan aya? Ka san ba tsoro ne irin wannan ba na ɗabi'a ne. To tsoron na ɗabi'a ma shi an hana annabi a nan yi ce wallahu haqqu an takhshahu. Kaga haqqu an takhshahu, ai ba wai tsoron Allah, tsoron wani kake Allah ne ya ce a tsoron na ɗabi'a ma ka bari. Tsoron na Allah ya mamaye har na ɗabi'a ta. To kaji tsoro na uku kenan. Waɗannan tsoro guda uku gaba ɗaya, da na ɗabi'a, da na taƙaitawa, da na soyayya, idan kai ka tashi za ka doshi Allah da wanne ka ga ya fi kamata ka samu kanka a cikin tsakaninka da Allah. Bawa dai lallai in ya ginu da ɗa'a ta Allah, ya samu kansa zuciyarsa a mamaye da san Allah da manzon Allah, lallai ba shi da tsoron kowa, tsoro kowane iri duk biyun babu, sai dai tsoron Umar ɗan Khattab a cikin maganarsa da muka faɗa jiya akan Suhaib, da yake cewa ni'imar rajulu Suhaib law lam yakhsha Allah lam ya'sihi. Ko baya jin tsoron Allah, ko da ba tsoron Allah na wuta ba, ba zai saba Allah ba, don yana son Allah. To ai kaga in ka kai wannan sai haka za a tafi da to Allah ya ba mu wannan. Ko ku sani ba, akwai abubuwa da yawa irin waɗanda su ba za su samu ba sai ai haƙuri. Akwai abubuwan da kuma za su samu. To mutum ya ji tsoron Allah ya ratsa shi na soyayya da na girmamawa, akwai kafa in ba ka da shi ka nema shi abin da zai samu ne. Ko me yake ba da shi to? Ba abin da yake ba da shi sai dukufa wurin neman kanka da istighfari da kuma ibada nauyaya, wato nauyaya masu ikhlasi kenan. Wallahi kana cikin wannan zaka ji kawai zuciyarka da can tsoron da take yi, kana tsoron ka a danƙe ka, wallahi sai ka ji tsoron da kake yi, ya zan saba wa wannan Allah na wanda nake so, ya zan saba in ka masa sabo ba abin da zai zo gaban ka, ya zan saba wa wannan Allah mai irin wannan girma da mai wani ido zan kalli Allah na same shi. To wannan sabo ya zama kai tsoro na jalalar Allah, na girman Allah kenan. Allah sa mu sami wannan. To idan aka faɗi abu irin wannan, saboda mutum bai san shi ba ma baya nema abin da yasa nake yalwatawa a wannan dan bayi su kifi neman irin waɗannan abubuwa. To.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين، إنما هو إله واحد، فإياي فارهبون.
Allah Wa qala Allah, sai Allah ya ce la tattakhizu ilahaini ithnaini, kada ku sake ku bayi ku riƙi ilahaini ababen bauta guda biyu, ithnaini guda biyu, sake karfafawa. Sai ce inna ma huwa, hakika shine wannan magana wanda yake gaya muku kan ku riƙi Ubangiji iyayen giji guda biyu, ilahun, Allah ne guda ɗaya, wahidun tilo. Fa iyaya farhabun, ni kadai ni abin tsoro, ku ji tsoro na, inji Allah. To wani lokaci mukan tsallake lata'if lugawiyya, waɗansu fa'idoji na luga, saboda ba kowa ne yake biye da harkar luga ɗin ba. Da an fara maganar wasu abubuwa na Arabiya ko wasu abubuwa na balaga ko sai a bar wasu gaba ɗaya zama kullum mutane ba da su ake tare ba. To amma kuma wadda take da waɗansu fa'idoji dunkulallu wanda ‘yan uwa ɗalibai za su iya karɓa, to ba a ba su ko za a bar wasu kuwa.
Ƙara lafiya.
To a nan cikin wannan gaɓoɓin, saboda sun yawa ne sun haɗu. A wannan ayar guda ɗaya akwai gaɓoɓi na waɗansu irin fa'idoji wanda suke na Arabiya da na balaga waɗanda suke da iya fassara ayar ta fitowa. Daga ciki Allah ya ce la tattakhizu ilahaini iznaini. To ilahaini dukkan abin da ake nema a cikin saƙon ya bayar. To menene maimaita isnaini? Wato dukkanin abin ƙirga akwai wani abu guda biyu da yake da shi, in dai daga uku ya fara zuwa sama. Za ka ce salasatu, sai ka ce me? Rijal. To adadi kenan da ma'adu. Akwai adadi, akwai kuma abin da ake ƙirga na adadin. Yanzu in na ce uku, me kenan? Adadi ne. To na ce mutum uku, to na faɗi adadi, na faɗi kuma abin da na ƙirga da adadin. To uku na ce kawai, to na ne na mutane ko na mata ko na dabbobi. Amma na ce mazaje uku, to na faɗi adadi, na faɗi kuma wanda na ƙirga da adadi. An gane wannan? Salasatu rijalin, haka haka haka. To amma idan biyu ne ko uku ba su da wannan ƙa'ida. Wannan sai idan daga uku ya fara, amma da ɗaya da biyu ba su da wannan adadi, ba su da wannan ƙa'ida. In ka faɗi ɗaya, to duk ka faɗi biyu. Kamar da na ce mutum uku, to idan na ce uku kawai, to na faɗi mutum ɗin. Yanzu aka ce ilahun, ba ɗaya kenan ba? To ba magana a ce sai na ƙirga ma'adudi kuma. A'a, a cikin ma'adu adadin kuma shine ma'adudin.
Ƙara lafiya.
Kun fahimta? To amma in haka ne, a nan me yasa aka ce ilahaini kuma aka ce isnaini? Shine ma abin tambaya. Abin da kawai malamai suka ce sai takidi ne, to me ya ja takidi? La tattakhizu ilahaini, kada ku riki abun bauta guda biyu. A cikin ilahaini an fahimci ne guda biyu. Sai kuma aka ce isnaini. To ƙa'ida shi ne, idan akwai abin da ake so ko abin da ake ƙi, to ana ƙara wani abin da ya sauka daga yadda aka saba yi, don ya jawo hankali ka gane ƙarfin abin da ake nufi a nan. Wanda an zo da wani abin da aka ce, ya me ake nufi? Sai a ce, eh, ga maro, to ga abin da ake nufi. Saboda haka Allah ba abin da Allah yake ƙi irin ai masa shariki. To la tattakhizu ilahaini, saƙon ya zo, sai ce isnaini, sai a waiwayo a ce isnaini, eh, isnaini. Biyu ba, ɗaya ne kacal, inna ma huwa ilahu wahid. To kaga wannan shine fa'ida ta ɗaya. To kuma da Allah ce inna ma huwa ilahun, sai kuma ya ce wahidun, sai wasu su zaci takidi ne kawai guda ɗaya. A'a, inna ma huwa ilahun, kaɗai dai abun bauta da gaskiya ilahun Allah shi kaɗai ne. To da ba a ce wahidun ba, ilahun, to Allah sai ya zama shi abun bauta ne, Wani ma a iya bauta masa bayan shi, shi ilahu ne, wani ma ya zama ilahu. To amma cewa wahidun sai aka taka kafa aka ce abun bautar ba wahidun ne, guda ɗaya ne. Wannan wahidun yana da wannan ma'ana. To abu na gaba ta ƙarshe, yadda maganar siyaƙin da tsarin da ya taho cewa inna ma huwa, cewa Allah shi, kaga ana magana ne kamar ba da wanda yake nan ba. Allah shi, Allah ilahun, abun bauta ne, wahidu, shi kadai. To a siyaƙin zancen sai a ce fa iyyahu farhabu. To tun da Allah shi abun bauta ne shi kadai, to ku ji tsoronsa shi kadai. To haka ya kamata a ce a tsari inda ba dan wani abu ake nufi ba. Amma sai Allah ya ce inna ma huwa, hakika shi Allah ilahun, abun bauta ne, wahidun, shi kadai. Sai ce wa iyaya, ni za ku ji tsoro, ni kadai. Bai ba shi za ku ji tsoro kul ilahu wahid ba, ni. To me bai da wannan balaga? Shi kuma idan ana magana da wanda kamar baya a tsarin magana, sai kuma aka zo da maganar wanda yake nan, to idan babi ne na tsoratarwa, to ya fi tsoratarwa. Inna ma huwa, hakika shi wanda ya cancanci abautawa, ilahun, ilahun ubangijin ku ne guda ɗaya shi kadai. To wanda ya bauta wa wani sa ba shi ba fa, ni kenan. To iyaya, ni, sai Allah ya fito da zatin sa a nan, ya ce ni kadai ne abun tsoro, kuma ku ji tsoro na. Kaga wajen firgitarwa sai Allah ya fito da zatin sa, ya ce wa iyahu ba, abin ya tafi kan wannan siyaki, iyaya farhabu. To haka wajen girmamawa ana samun irin wannan. Yanzu a Fatiha da kace alhamdulillahi rabbil alamin, ina godewa, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Kaga kamar ba magana kake da Allah ba, kana gode masa shi Allah a inda duk yake kana gode masa. Sai ka ce ar-rahmanir rahim, Allah nan da nake godewa mai rahama mai jin ƙai, maliki yawmiddin, ka ji mamallakin ranar sakamako. To daga nan kuma sai ka ce ni iyaka na abu, ba ka ce iyahu ba, ba ka ce wannan mamallakin ranar sakamakon shi ne kaɗai nake bauta bai Allah kai kaɗai, sai ka dawo kana magana da Allah kamar ga kan gashi.
Allah.
Gane wannan ba? To me shi kuma nan aka yi? Can Allah ya fito da zatin sa ya ce iyaya farhabu dan ya firgitar, domin in zatin sa yana magana, kana magana da zati yana cewa shi shine abin tsoro, kan firgita. To kuma a nan shi kuma lokacin da bawa ya ce godiya ta tabbata ga Allah, yana fitaba da ubangijinsa koya a ina yake, yadda duk ya sifanta. Ar-Rahmanir Rahimi, mai jin kai mai rahama, maliki yawmiddini, mamallakin ranar sakamako. To bawa in dai da bakinsa da zuciyarsa sun ji wannan abin da ya faɗa gaba ɗaya, godiyar ta ratsa zuciyarsa, sannan kirarin na Allah ya ratsa zuciyarsa, to daga nan fa ya faɗo fadar Allah ne kawai. Sai kuma magana ta gashi ga Allah, iyaka Allah, tunda na zo fada, to gare ka kadai nake bauta. Sai magana ta koma ga ka ga Allah kake magana, saboda ka samu tsarki a baya. Can ko baya kana miƙawa ne, kana miƙawa ne, to an karɓa, to sai kuma ka zo fara ka faɗo fada. Ko kuma dama a fada kake kai ne dai a sanan baka samu ba. An gane? To wannan caccanjawar lamiri, fitowarsa da komawarsa a babi na balaga yana da ma'anoni daban-daban. To kuma faɗin wa'iya ya farhabu, ni ne kaɗai abin tsoro, wannan sako ne Allah yake bayarwa ga zukatan dukkanin bayansa, musamman wanda suke da shi. Tunda Allah bai ce farhabu iyaya, ku ji tsoro na ni ba, a'a ta ni kaɗai ne abin tsoro, ni za ku ji tsoro. To ashe duk wani abin tsoro ba abin tsoro ba ne sai shi. Shi yasa wanda ya ji tsoron Allah ya hau kan wannan, ya ji tsoron Allah shi kadai, to ai akwai sauran abubuwa masu firgitarwa suna nan da yawa bayan Allah. To ko meye ma ya ji tsoron ka? Idan kuma ka ki jin tsoron Allah, komai sai ka ji tsoron sa. Ka'ida kenan. Wanda ya ji tsoron Allah, wallahi baya jin tsoron komai, sai kuma komai ya ji tsoron sa. Tunda Allah ya ce ni ne kaɗai abin tsoro, to ai ma kuma haka ne.
Ko a imaninka wanda shi watakila bai shiga cikin aikinka ba, ai kowane musulmi ya yi imanin in kura ta zaburo za ta cinye shi, Allah ne ya yarda. Ko? To in Allah abin tsoro shi ne a zuciyarka zai kare maka kura, baka yarda da wannan imanin ba ne? Ka yi imani cewa ba abin da zai same ka sai Allah ya yarda. To in ka ji tsoron Allah kuma ya kare ka ba shi kenan ba? To dan haka in ka ji tsoron Allah ka tsere wa komai abin tsoro, kuma daga nan har lahira. A nan duniya Allah ya baka nutsuwa. Baka ji an ce wasu irin masu kama mutane sun kama wani ba? Duk abin da ake mutane ba su firgita ba, shi bai firgita ba. Sai suka bujuro masa da cutarwa irin kaza da suka wata ko shi abu bai zo kansa ba ne, sai suka ga wallahi bai razana ba. Ga cutarwa dai ana yi, yana wayo Allah din amma dai kwata-kwata wani abin da wasu suke yi na furuci na menene na bai yi ba. An ce sai wani daga cikin su ya tambaye shi, kai me yasa? Kaza to ai saboda na san abin da ya kawo ni nan. Me ya kawo ka? To wallahi laifi na ne. Laifi ne. Na san da ban saba wa Ubangiji na ba, ba zai kawo ni nan. Wallahi sai jikin su ya sanyi. Sai suka kewaye masa tun a sannan ba su sake shi ba, amma suka ce wannan a ƙyale shi, a daina, a daina komai. Ashe ba daina mu yi ba. Yana da abin da ya a ƙarshe ma Allah ya fitar da shi salin alim. Ka gani? To kaje saboda haka tsoro na Allah baiwa ce. Amma kada dan kana jin wani azzalimi kuma ya doso ka, ka ji baka wai ka ji tsoronsa ka ce baka ji tsoron Allah ba. Wannan wani abu ne daban. Eh, wannan ɗabi'a ce, ɗabi'a ce, amma ko wanda Allah ya taimake shi tsoron ya ƙwari, zuciyar ta ya ƙwari, a har na ɗabi'ar kun ji, sai Allah ya kaɗe masa, sai zama an zaburar amma Allah kake gani kawai. In abin ya same ka, kaya da zai same ka da izinin sa ne, ba da wannan abun ba. In ko ba zai same ka ba zai kare ka. To.
وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون.
Walahu ma fi samawati wal ardi. Wannan wanda ake faɗa cewa a ji tsoronsa shi kaɗai, wanda kuma shi ilahun wahidun ne, ba fa kuma wai yana cewa a ji tsoronsa kuma wai bai da komai ba. A'a, shi abun tsoro ne kuma shi ne komai. Domin lahu ma fi samawati wal ardi, duk abin da yake sammai da ƙasai nasa ne. Kaga akwai wanda shi tsoron kaɗai za a ji amma bai da komai, to ba Allah ba ne wannan. Shi Allah duk abin da yake sammai da ƙasai nasa ne, kuma abun tsoron ne, kuma abun so ne. Duka shi ya haɗa da sifofin gaba ɗaya. In ma an ce ma ba wanda yake da waɗannan sifofin guda biyu in ba Allah ba. Duk wanda ake jin tsoronsa galiban ba a cika sansa ba. Haka ba ne? Duk wani wanda yake ana firgita ana jin tsoronsa sai ka ga zuciya ba ta ka sansa ba. To shi Allah ana jin tsoronsa kuma ana sansa. Wannan sai Allah. To, ya ce lahu ma fi samawati wal ard. Duk abin da ke sammai da ƙasai nasa ne, mulkan wa khalqan wa abida. Ya mallake su, shi ya halicce su kuma bayansa ne ba abokan tarayyarsa ba ne ba. Afa ghayra wa lahu dinu wasiba. Kuma lalle Allah shi kadai shine wanda ake wa biyayya wasiban a jere a dawwame kowane hali a kowane lokaci kuma ba yankewa ba mai wannan sai Allah. Duk wanda ake wa biyayya kowaye shi sai an daina. Ana farawa dai amma sai ta yanke biyayya ko a nan gidan duniya ko kuma a je ya samu saldana har ya mutu ana bin sa. To in a lahira kuma ba sai ba ta yanke ba ko shi ba a nan kuma ba tashi zai yana neman kansa ba. Saboda haka Allah kaɗai shi ne tun a nan ake bauta masa kuma da wasi ba a dawwame a gama bauta ta duniya ana bauta masa, a tashi lahira ana bauta masa. Idan mutane da aljanu Allah ya hutar da su daga bauta, mala'iku ba sun ci gaba.
Wanda ba mu samu wani nasi da ya nuna mala'iku su ma zan tsaya daga ita ibada ba, kamar yadda mu za a hutar da mu daga ibada sai jin daɗi a gidan insha Allah. Su mala'iku za su wuce da wannan ibada ta su. Don haka lahu dinu wasiba, Allah shi yake da biyayya da ibada da ake masa zartacciya tun daga duniya har lahira. Tun da aka fara bauta wa Allah, eh, wanda za su bauta masa, to ba za a daina bauta masa ba har abada. Haka abu yake. Tun da ya halicci duniya, ya halicci wanda suke bauta masa, to bauta ta fara kuma ba ƙare. Shikenan. Ko yanzu a cikin bayi, yanzu a cikin a sallolin nan da ake yi, sallar azhar a kowane awa sai an yi ta ko ina a duniya. Sanda aka gama sallar azhar a nan, to sannan wata awas ɗin wasu na sallar azhar yake. In sun gama na wasu ma su ma sannan yake, haka za a juya. La'asar ana yin ta a nan, an gama, a yanzu a yi ta a can, ita ce dai la'asar. Bautar Allah yi ake ba yanke, duk sakan ɗaya baya yi ba a bauta wa Allah ba a duniya. Lahu dinu wasiba. Allah shi kaɗai ne ake bauta masa ba yankewa. Sai ce, a fa ghairar lahi tattaqun? Wannan wanda yake haka, shi kuke jin tsoron wani sa ba shi ba? Wa kuke jin tsoro ba wannan ba? Kuma kun ji tsoron wani ba wannan ba, to ba kun yi abin da ba daidai ba. Wannan shine ya kamata a ji tsoron, domin shine ilahul haqi la ilaha ghairuhu. Shine Ubangiji na gaskiya wanda ba wani abu bauta daga gare shi, ai, babu bauta in ba shi ba. Wannan tambayar ana ce mata tambaya ta inkari. Yanzu kun ji tsoron wani ba mai wannan halin ba? Amsa, a bai cancanta a ji tsoron wani ba mai wannan halin ba. Shine amsa. To.
وما بكم من نعمة فمن الله. ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ya same ku na ni'ima fa min Allah, daga Allah ne. To kaga a nan duk wani ni'ima, kowane abu ne wanda yake mai suna na ni'ima, daga duk wanda zai yi shi, ko bature ko kai ko waninka, kowane iri ne, to kar ka sake ka kalli wannan ni'imar daga wannan, dan ya ce fa min Allah. Ma bikum min ni'matin, ko mun kankantar ni'ima da ta same ku, Allah ce daga wuri na yake. To me Allah yake nufi da wannan magana? To mu kalle da gode masa akan wannan ni'ima. Allah ya summa idza masakum dur, sannan idan kuma wani abu mara daɗi kamar talauci ko kuma rashin lafiya, shikenan fa ilaihi taj'aru, sai ya zama kuma kuna kai kuka wajen Allah. Da can sanda kuke cikin ni'ima kun yi shiru, kana da lafiyarka, ba ruwanka da wani abu, baka neman Allah, baka kallon Allah, wannan lafiya da ka bani, ina motsa kafata, ina takawa, ina duk kai ta godiya ga Allah, ni'ima ce. Sai bayan an taɓa ƙasar kafar ta makale, ya subhanallah, subhanallah.
Ƙara lafiya.
An riƙe kafa. Ilaihi taj'aruna, sannan za mu kai ƙara. Allah ya ba da lafiya, kana amin. Amma sanda kake da lafiyar ko ba ka kallon ni'imar ko ba ka godiya ni'imar, sai an taɓa ka. Wannan hali da ɗan adam. To.
ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
Summa idza kashafa ad-darra ankum, sannan kuma idan din ma aka ce an taɓa kafar ko kuma an taɓa dukiyar taka kuma an saka maka ita, kashafa ad-darra ankum. Allah ya yaye muku abin da ya same ku. Idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikuna. Sai kuma gashi wasu daga cikin ku, ada'ul Qur'ani bai ce duka ba, wasu daga cikin ku yushrikuna bi rabbihim, suna shirka ga Ubangiji. Idan kafirai ne, lokacin da suka shiga kunci, suna kallon gunkin, ba sa kira sa, dalla man tad'una illa iyya, suna batar da ba sa kallon wanda suke kira, ba kowa suke kira a cikin wahala da musiba ba sai Allah. Allah ne yake faɗa wannan. Amma kuma in an yaye musu abin da suka shiga na tsoro ko kuma na kuncin, kuma sai su dawo suna godiya ga gunki kuma. Bi rabbihim yushrikuna. Wannan kafirai kenan.
To muminai su kuma, su ma in sun shiga wani hali, in sun samu ni'ima sai su shiru. Yanzu yayin in Allah ya ɗago da ciniki a wata kasuwa, ba zan faɗi sunanta ba, tamu, sai ka ji mutanen shiru. Ya kasuwa? Alhamdulillah. Kawai ya kan nan mai ƙoƙarin haka zai ce maka. Mara ƙoƙarin ma dan kaska kawo hali ce, to kasuwa muna nan dai muna godiya dai ga Allah. Sai su shiru, amma da zarar an samu tsaikon ciniki cak ɗin nan, to kuma sannan ilai ta ji abu sai ka ji kuka. Kai wallahi ba ciniki, kai da an yi magana wallahi ba ciniki ba da bare ayi abin da kaza da an yi abin wallahi haƙuri ba ciniki. In abin da ne lala ayi addu'a a dinga roƙa mana Allah, Allah ka ciniki, ciniki ya tsaya ai ta wannan. Amma za ka shi ka shafa dora abu aka yaye abu shikenan, wasu sai ka ga suna shirka din ba shirka ba ta bauta wani Allah ba. A su dinga ganin cewa kai wallahi tallahi ga maka cewa da na samu wata oda ba dan na yi oda nan ba, ba dan kai oda nan ba. Wannan shirka ce. Kana hada wato maimakon ka ga Allah ya abin nan sai ka dinga gano kanka da wani shiri da kai. Kaga ka kalli wani abu daban. Idan rashin lafiya ce, sanda aka samu rashin lafiya, ai ta kuka, ai ta neman addu'a, ai ta kaza, amma da Allah ya kai ka wajen wani likita ya ce, a to ai kai abu kaza ne ya same ka, ya kawo magani ya baka, in ka dawo maimakon ka ce kawai kai alhamdulillah addu'a ta yi ma'ana wallahi Allah ya bani rangwame, shi kenan ka shugaba bakin da kai na haɗu da wani ƙwararren likita. Duk ashe aikin banza suke waɗancan likitocin, ban san komai ba. Baka ga wai Allah ne bai baka sauƙi ba a nan can kuma ya karɓi addu'a ka ne, amma likita kake gani. Sun haka haka ba wannan ba shirka ba ce karama. Ai kaga wannan shi ma wannan haka ne. Haka abubuwa daban-daban idan sun samu bawa ya rasa gaba ya rasa baya, sai ya ta tunanin ya za a yi, ya ta neman ɗauki har daga wani sana addu'a. Amma idan Allah ya jeho da wata basira, da wata hila, wata dabara da ya biya biya abin ya yiwu, in ya dawo sai aka ce ya aka yi ne tawa, ai kaza kaza, sai ya ƙero wani abin da shi ne ya sa ya samu abu. Ɗalibi a jarrabawa hankalinsa a tashe yana cewa a taimake shi da addu'a, amma da ya zana daidai su hawa ga maka ai karatun da na yi dama.
Allah ƙara lafiya.
Duk wannan hali na ɗan adam, to Allah na hana mu da irin wannan kawai. Ka gane in ka shiga rintsi to kana neman taimakon Allah, in ka fita shi ya fita kai kawai. Ba a daina ba hana ka ka kalli sababi ba, amma farko ka kalli wanda yake shine ubangijin sababi. Haka ake so, wannan shine imani. To
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
bayi suna yin shiru ne ko kuma suna shirka ne, suna hada Allah da wani yayin da ya fitar da su daga cikin wani kunci ko wani bala'i. Suna yin haka ne liyakfuru bima ataina, dan su yi butulci akan abin da muka yi musu. Kaga Allah da kansa ya faɗa, yayin da ɗin nan ka shiga kunci ka nemi taimako daga wurinsa ya taimake ka, to duk wanda ka ce wai shi ne ya wannan abin, to butulci kai wa Allah. To mutane suna haka ne dan su yi butulci bima ataina, da abin da muka ba su na ni'ima din. Wanda mata Allah ya ce shikenan, ga amri ga umarni nan, amma umarnin ba kan babu sai yake ba, umarni ne na tsoratarwa. To ku je ku ji daɗin, ba mun fita ku ba, kuma kun ga ba mu ne masu fitarwa ba, kun jingina fitarwar da wasu, to ku je ku ji daɗin ni'imar da ne muku. Fa sawfa ta'lamuna, da sannu kwa san aƙibar wannan abin naku. Za ku zo gaban mu ne, za mu tambaye ku abin da kuka yi, kuma ba da amsar da za ku ba mu. Saboda haka ku je ku ci gaba da wannan. Bayi su take su gane cewa ba daidai ba ne ba jingina wani abin da aikin Allah ne ga wani Allah. Allah yana ƙirga shi a butulci. To butulci ko dan adam dan uwanka ba a so kai masa.
Dan adam dan uwanka ka zama butulu da mutum, to bare ka zama butulun Allah, butulu a wajen Allah ai bai yi ba. To.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Wai nuna mushrikai suna sanya nasiban wani rabo ga ma la ya alamuna, abin da su ba su da sanin komai, kuma ka kenan. Idan wai aka yi wani abu sai su ce to a ware wa Allah nasa, a ware wa gunki nasa. Haza lillahi bi za'mihim wa haza li shuraka'ina. Wannan na Allah ne, wannan kuma na su abokan tarayya Allah ne da muke bauta musu. Sai Allah ya ce yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiba. Suna sanya wani rabo ga abin da shi gunki da suka je suka aje masa wannan rabon, ko ba ka sun sani, sun san wani rabo? Eh? In za su bashi a nan ya riƙe, ba haka zai riƙe ba? Ko? Kuma na kuma dama kuma abubuwan duk shekenci ne. Da suka zo suka aje, in sun tafi kuma wasu sai su zaga wasu cinye. Saboda ai su ma sun san gunkin ba zai ci ba. A ga shekenci ne kenan. Sun sa suna sanya wani rabo ga waɗanda su ba su san me ake ba, wanda ba za su cutu ba, ba za su amfana ba. Min ma razaqnahum, da abin da mu muka azurta su da shi. Allah ya ce mu muke azurta ku da abu, sai kuma ku ɗauka ku ce wannan rabon shi ma wannan Allah ga rabansa. To ina ma dai ku ɗauko rabon da shi gunkin shi ya azurta ku da shi, ba Allah ba, ku ba wa gunkin. Na Allah kuke ɗauka ku ba gunkin. A kamata ya tunda dai kun bai da gunkin Allah, to abin da gunkin ya muku ya ba ku, kuka ga lalle kiri-kiri shi ya miƙo muku. To wannan ɗan kun daɗa mace to kai ma ga ɗan wannan ka taɓa, ai ba zai. To gunki ai baya yin komai kuma. To ya za ku ɗauki abin da Allah ya arzuta ku da shi kuma ku ce ku ba wa gunki? Yace tallahi, Allah yana rantsuwa a nan, ya ce la tus'alunna, wallahi za su zo gaban mu sai mun tambaye su. Akan me? Amma kuntum taftaruna, akan abin da kuke kaga, kuke raba mu, ku ce wai ina da shariki, ba zo ku gaya mu. Kasan nan ba abu ne mai daɗi. To alhamdulillah.